Barka.
Yawwa, mun gode.
Wai. Ina kwana, yallaɓai?
Lafiya, ranka ya daɗe, ina kwana.
Talk to the mic. Kana jin Turanci?
A'a, bana jin Turanci.
Sunanka?
Sunana Mas'ud Rabi'u Muktar.
Im name na Mas'ud Rabi'u Mukhtar. Ina kuke zama?
Kaduna Road, Hai.
Im dey live for Kaduna Road. They thief children for that Kaduna Road like tomorrow no dey. Yaushe aka sace 'ya'yanka? Ko yaro ɗaya ne?
A, duk su biyun ne.
These two children wey una dey see, dem thief them. Yaushe?
Ranar 21 ga watan 11, 2022.
On the 21st, November 21, 2022, na im they thief these children. Ya aka yi aka sace su?
Mata da miji ne suka zo a matsayin, mace da namiji ne suka zo a matsayin mata da miji. Sai suka kama haya a cikin gidan da nake zama.
That same formula, one man and one woman come, pretend to be husband and wife. They come rent a room for inside the compound where these people dey live.
Sati ɗaya bayan abin ya faru, matana tana bayi tana wanka, sai ta ce da wannan babban, "Zo mu je ku raka ni in yo cefane, zan dafa wa mijina abinci." Sai ta ɗauki wannan ta goya shi a baya, sai ta riƙe hannun wannan suka fita. Shikenan, ni kuma dama ina can ina neman abinci na, sai matana ta kira ni take gaya min ga abin da ya faru. Okay. Ba ya dare kowa inda ai. Ya natsu. Shikenan, da ta gaya min abin da ya faru, sai na ce to.
After 1 week, wey those people rent that room, 1 week, na im she wake up. You know, normally they go win your confidence. Like say they be good people, nice to your children. They say make them escort her. She just show me, ne?
Kayan cefane za ta yi wa mijinta abinci.
She wan go buy soup ingredients for her husband. Na im she back this one for back, come hold this one for hand.
To shine bayan kamar minti 20 sai matana ta kira ni ta ce min wance ta ɗebi yara ta tafi cefane da su, amma yanzu bata dawo ba. Sai ni ce haba,
You know Hausa women, careless. After 20 minutes, na she call the husband. "Matan nan ta ɗauki yaran nan sun je kasuwa ba su dawo ba." They tell the husband say that their new neighbor carry these children comot to go market o, but now up till now they never come back.
To ina ganin dai kamar abin da wasa ne, shikenan fa.
Im think say na play o. Like play, like play.
Wallahi.
Just dey play, just dey play.
Tun daga nan shine kuma abin ya zo hankali ya zo ya tashi, shikenan har sai da aka zo aka ɗauki wajen watanni 4 zuwa 5.
After 5 months.
Sai muka, dama tun da abin ya faru washe gari sai muka kai ƙara Tafa local government, a division na Tafa.
As soon as the thing happen, they report the matter to Tafa police station.
Eh, daga nan sai muka ƙara dawo da shi na SARS office.
They come report for SARS office.
Abbatuwa su kuma sai Allah ya ba mu sa'a sai suka kama mazan da suka saci, namijin aka kama.
Coincidentally, as they reach Abattoir, the Abattoir police don arrest the man. For another case, so for another case, a wani case ne daban ko?
Eh mana, a wani case ne daban.
Other children wey dem thief.
Shikenan, to dama shi wanda ya ɗebi 'ya'yan nawa da mata da mijin sun sato wasu a Suleja kwana 3 kafin a ɗibi nawa.
Oh, even before they thief this one, that woman and man bin don thief some children, three children from Suleja before they come thief this one. Sun kawo su gidanku ne?
A'a.
Okay.
Kawai sun je sun ajiye su a can wani guri daban. Saboda suna da uwar ɗaki da take kama musu haya a matsayin babarsu.
Oh, they even get one woman wey be their oga, wey dey rent apartments for them.
To shine sai State CID na Minna sai suka ji labarin an kama na suspect ɗin a nan Abbatuwa.
Na im State CID for Minna come hear report say the Abattoir people don arrest those suspects.
Sai suka zo suka ari namiji guda ɗaya daga nan Abbatuwa.
Now they come borrow one from Abattoir here.
To ta sanadiyar wannan ɗin aka bi sai aka kamo wata mata a Kuje a matsayin ita ce take kula da gidan marayu.
Though the one woman wey be like, wey get orphanage home for Kuje here, na she be the one of the gang leaders of these people wey dey thief children.
Sannan ita ma
arrest her because of that man wey dem borrow. They come go arrest the woman in charge of the orphanage home. I be don talk am here say over 90% of orphanage homes wey una dey see na wayo.
Na human trafficker dem be, dem dey sell children. Over 90%. One time wey I expose these people, wey they go operate, arrest one woman and her gang for one house where they gather children. Just because they display something for minister office here, children wey they don rescue, I hear say minister give order say because the woman use all these journalists wey no get fear of God, they come write some kind report wey go be like say e go embarrass government. Minister say make they return the children back to the woman. For this Abuja, they continue.
Shine ita wannan matar da aka kama sai ta ce akwai yayarta ce ta ɗauko ta aiki daga ƙauyen su, ta ce ta zo don kula mata da marayu.
That one wey they arrest come talk say na her senior sister carry her come from village, say make she come help her